الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد، ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعدوا وأهل بيت النبي الأطهار قاطبة والتابعين الأولى للدين هم عبد والرسل أجمعهم والتابعين لهم من دون أن يعدلوا عما إليه هدوا، أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. Shugabannin al'umma, uwayen jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya hana zaman banza, ya wajabta aiki, ya halatta kasuwanci, sannan ya haramta riba. Ya yi umarni da sassabci da kyautatawa, ya yi umarni da ba da zakka, sannan ya haramta ha'inci da algusu da zamba. Ya yi ƙyaci mai tsanani ga masu tauye mudu da lalata ma'auni, ya yabi masu yin halattaccen kasuwanci don su samu riba. Ira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu, masoyinmu, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi kiwo, ya yi fatauci, ya koya ma musulmi dogaro da kai da cin gumin jiki, ya hana su zama cimakwance masu zaman kashe wando da kakkaɓar farfata. Allah ya ƙara aminci da yarda ga annabin Allah Zakariya, wanda ya shahar da sana'ar kafinta, da Annabi Dawuda, wanda ya yi fice wajen sana'ar ƙira, da Annabi Idris, wanda aka san shi da ɗinki da saƙa, da Annabi Musa, wanda ya shekara 10 yana sana'ar kiwo, da sauran annabawa da manzanni waɗanda dukkansu sun yi sana'a, ba su dogara ga sadaka ko garawa ko kyauta ba. Allah ya ji ɗan kakanninmu, almajiran mujaddidi Usmanu ɗan Fodiyo, waɗanda suka assasa masaƙa da maɗuka da masunta da maƙera da majema da sauran unguwanni masu nuna sana'o'i iri-iri na wancan lokaci. Ya Allah, ka sa albarka ga 'yan kasuwanmu na yau, ka haɓaka arzikinsu, ka tausaya zukatansu ga talakawa, ka ware musu fitar da haƙƙin Allah don tsarkake dukiyarsu da samun albarka cikin kasuwancinsu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku ‘yan kasuwa, idan muka yi nazari za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani kacokam ayar da take kowace tsawo, wacce ita kaɗai ce ayar da ta shafe shafi guda gaba ɗaya, ita ce ayar da take magana akan bashi. Wannan shi kaɗai zai nuna mana irin muhimmancin da addinin Musulunci ya bawa kasuwanci da hulɗoɗinsa da yadda yake so mu bi ƙa'ida da tsari a cikinsu. In ka ɗauki wani littafi na fiƙihun Musulunci, misali Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, babin da yafi kowane tsawo a cikinsa shine babin fil buyu'i wa ma shakal buyu', babin da yake ta'ammuli da sha'anin kasuwanci da dokokinsa a addinin Musulunci. Kasuwanci yana da falala, yana da daraja. Allah madaukakin sarki ya ce: huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah shine shimfiɗa muku ƙasa, ya sa ta kuna tafiya cikinta da sauƙi, don haka ku yi yawo a sassanta ku ci arzikin Allah, kuma zuwa ga Allah kuke komawa, don haka wurin cin arziki ku bi doka. A wata ayar da Allah ta'ala ya maganan sallan Juma'a da wajibcin aji komai idan lokacin Juma'a yayi, da ya ƙare sai ce: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Idan an ƙare sallar Juma'a, ku watsu cikin ƙasa, ku yi ta neman falalar Ubangiji, ana nufin riba, ku ambaci Allah da yawa ko da za ku samu rabauta. Wannan shi yasa za mu ga tarbiyyar Musulunci ta koya mana yin kasuwanci. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa 'yan kasuwa ne, wanda ya yi jawabi da ya gabata, Profesa ya gawal ya yi maganar fitattun attajirai 'yan kasuwa Shahararru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhajirai kowa ya san su 'yan kasuwa ne, yawon ƙasashen waje suke. Shi yasa Allah ya ce ila fi Quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf. A rani akwai tafiyar da suke ƙasashen waje, a damina akwai tafiyar da suke ƙasashen waje. Su kuma ansaru manoma ne, noman dabino suke yi, suna odarsa zuwa ƙasashen waje. Lokacin da aka yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko jama'arsa daga Makka, ba su da gata, sun baro kayansu na kasuwanci, sun baro gidaje, sun baro iyalai, sai ya haɗa zumunci tsakaninsu da ansar. Sa'ad ibn Rabi dan Madina ne, Abdurrahman ibn Auf muhajiri ne, dan Makka ne, sai Annabi ya kulla zumunta a tsakaninsu. Sa'ad ibn Rabi sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ga gona ta da nake noman dabino, zan raba biyu ka ɗau guda. Gidaje daman biyu gare ni, zan koma cikin ɗaya ka ɗau ɗaya. Kai mata biyu gare ni, ka zo ka dibi wanda kake so in sake ta sai ka aura. Saboda nuna yan uwantaka. To amma tarbiyyar musulunci ta koya ma Abdurrahman ibn Auf ba zai iya zama cima kwanci akan wani ba. Sai ya ce a'a, dan uwana, ba haka za a yi ba. Kai ni kasuwa. Suka je kasuwa, aka ɗora shi kan sana'a. Cikin ikon Allah sai ga Abdurrahman ya gina bene, gidan sama a Madina, ya auri mata har guda uku. Allah ya yawaita arzikinsa, ya sa masa albarka. Irak ibn Malik sahabi ne. Idan aka yi sallar Juma'a da ya zo ya buɗe shago, sai kan ɗaga hannu ya ce Allahumma ajabtu da'watak. Allah, kai kace in mun gama sallar Juma'a mu je kasuwa, gani na karɓa kiranka. Wa sallaitu faridatak, sallar da kace ayi Allah na yi. Wa intashartu kama amartani, ka ce mu to ni na fito ga inda na zo. Farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin. To haka Allah, kai alƙawari, to ka bani ce. In muka diba halifofi uku na farko ma duk manyan 'yan kasuwa ne. Sahabbai sun yi ta magana game da kasuwanci da muhimmancinsa. Akwai wani bawan Allah da ake ce Urwa daga cikin sahabbai, an san shi da albarkar ciniki. Saboda ni saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aikinsa da dinari 2, ya ce ka tai kasuwa ka so min akuya. Da ya tafi, saboda iya kasuwanci, sai ya so akuya guda biyu na dinari ɗaya ɗaya. Da ya dawo a hanya sai ya gamu da wani mai son saya, suka yi ciniki, sai ya sai dan masa guda a dinari 2. Zaka sai ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga dinari 2 ga akuya. Sai manzo Allah ce ya aka yi haka? Yace kasuwanci da ya Rasulullah. Sai ce Allah ka sanya masa albarka ga kasuwancinsa. Malamai suka ce ko tsakuwa ya ɗebo, ya ce da sai da an samu hausayanta, saboda albarkar da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masa. Allah ta'ala ya haɗa kasuwanci da jihadi a wasu wurare cikin Qur'ani, kuma yake cewa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Don ka fahimci muhimmancin da addinin musulunci ya ba kasuwanci. Babu wadataccen lokaci da na karanta muku hadisai da dama da na rubuto wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke lurar da mu ga mu tashi tsaye mu yi sana'a, mu nemi na kanmu. A cikin Alqur'ani duk inda Allah ta'ala ya yi maganar riba ta kasuwanci yakan kira ta falala. Wanda Allah ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, riba ake nufi. Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Saboda riba falala ce ta Allah, ana so ɗan kasuwa ya tashi tsaye wurin neman ta, amma fa ya sani ba za ta yi albarka ba sai ya kiyaye wasu abubuwa da wasu dokoki. Zan takaita akan guda 10, kuma ba zan kawo hujjojinsu duka daga Qur'ani da hadisi kamar yadda na tsara. Na farko shine yayi don Allah, ya tsarkake niyya, yayi da niyyar neman arzikin da zai kawar ma kansa da fatara da zaman banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yastaghni yughnihi Allah. Kun nemi wadatuwa, Allah zai wadatar da shi. Na biyu, ya zama mai himma da ƙoƙari, ya zama mai sauko wajen yin sana'a, kada ya bari a riga shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ina roƙon duk abin da al'umma ta kai sauko ka sa mata albarka a cikin sa. Na uku, yayi istikhara. Duk sana'ar da za ka shiga, kakka shiga kai tsaye, nemi Allah zaɓi, ba Allah shawara, tashi kai alwala, yi raka'a biyu, ka roƙi Allah, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar. Na huɗu, ya bi ka'idodi da dokoki na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duk wanda ya karɓi kuɗi da alhakinsu, ma'ana bisa ka'idar doka ta shari'a, Allah zai sa masa albarka a cikin su. Wanda ya karɓi kuɗi ba yanda ya kamata ba, to ya zama kamar wanda yake ci baya koshi. Allah zai mai da shi wato wanda yake tarawa amma tarin baya da albarka. Wani malami daga cikin magabata, Abdullahi ibn Mubarak, yana cewa in bar naira guda ta shubha wadda bai dar ita ba, na fi son haka nan da in yi sadaka da naira 100,000. Ma'ana ana so ka zama mai matuƙar tsantseni a cikin kasuwancinka kuma ka tsare gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cinikin da aka sanya gaskiya a cikin sa, Allah zai sanya masa albarka. Idan an yi ƙarya ko algusu ko ha'inci, to Allah ta'ala zai cire albarka daga wannan kasuwanci. Sannan ya kauce mariba, saboda mun sani gaba ɗaya Allah ta'ala ya yi ƙaci mai tsanani ga waɗanda suke cin riba ko suke ta'amuli da ita. Na biyar, ɗan kasuwa ya zama mai haƙuri, ya zama mai ƙoshin zuci, ya sani cewa arzikin da Allah ta'ala ya rubuta masa ba zai mutu ba sai ya cinye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Jibrilu ya zo ya hura min a cikin zuciyata, ya ce Allah ya ce ya sanar da ni babu wani ɗan adam da zai mutu sai ya cinye dukkan arzikin da Allah ta'ala ya rubuta masa. Ita sadaka, ku ji tsoron Allah, ku kyautata waje, ku kyautata nema. Wato ma'ana kada ku yaki halal yaki haram. Na shida, ya fitar da haƙƙin Allah, ita ce zakka, wadda ita ce take tsarkake masa dukiya, kuma rashin fitar da ita zai gitta shi ga mummunar azaba ta Ubangiji. Bayan zakka kuma ana so a yawaita sadaka. A Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara 'yan kasuwa, ya ce: "Ya ma'ashara tujjar, inna ash-shaytana wal isma yahduran al-bay' fashubu bai'akum bis sadaqa." Ya ku 'yan kasuwa, inda duk za a yi ciniki sai shaytan ya zo yana so ya samu rabo, to ku yi ƙoƙari ku cuɗanya kasuwancin ku da sadaka, sai sadaka ta zamo wato tana rage muku nauyin abin da shaytan zai iya shigo da shi a cikin kasuwancin. Na bakwai, ɗan kasuwa ya zama mai kyakkyawan tsari. Misali, duk abin da za ka yi ka rubuta shi. Da Allah ta'ala ya magana bashi sai ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu." Sai ga Allah ta'ala kuma yana ta bayani ya za a yi rubutun, wa zai rubuta, wa zai yi shaidu, ya ake so a tsara rubutu. Don haka komai naka ya zamo a tsare a rubuce. Kada ka yi cin bashi. Idan bashi ya maka yawa sai ya dagula maka jari. Sannan ka sirranta al'amuranka. Ba ko menene za ka faɗi a fili ba, ko a midiya ake fira da kai, ba ko menene za ka faɗa ba, saboda kauce ma mahasada da kambun baka da makamantansu. Na takwas, ɗan kasuwa ya kula da haƙƙin ma'aikatansa. Yana daga cikin abin da ke kawo wasu 'yan kasuwa cikas, cewa ba su la'akari da haƙƙin na ƙasa da su: sakatarinka, mai rubuta maka, direbanka, masu dako, direban da ya ɗauko kaya, duk wanda yake aiki ƙarƙashinka, ka sanya batun kyautatawa a gare shi, sai Allah ta'ala ya sanya albarka ga kasuwancinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ranar alkiyama ni ne lauyansu. Thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama. Mutane uku ranar alkiyama ni zan kare su gaban Allah, ni zai musu lauya, in ji manzon Allah. Na farko, mutumin da ya ba da amana bisa ga alƙawari na Allah, sannan ya zo ya yaudara. Aka ce tsakaninka da Allah, ya ce haka ne, aka zo aka tarar da shi ba haka. Na biyu, wanda ya samu ɗa ya mai da shi bawa, ya sayar da shi ya ci kuɗin. Na uku, mutumin da ya ɗauki ma'aikaci ya saya masa cikakken aiki kuma ya ƙi biyan sa haƙƙin. Manzo ce waɗannan uku ranar alƙiyama ne zan zamo lauya a gare su. Na tara, ɗan kasuwa ya yi ƙoƙari ya amfani da hanyoyin zamani. Duniya ta ci gaba. Mu yanzu almajirai, babbar hanyar da muke samun ilimi, mu haɗu da duniya da manya-manyan malamai na Siriya, na Saudiya, na Sudan, na Misra, na Morocco, na Iraki, na Indiya, na ko'ina da ko'ina, shine waɗannan hanyoyin ne na zamani, duniyar ka tafin hannunka. To ɗan kasuwa ma ya kamata ya ci moriyar waɗannan sababbin hanyoyi na zamani wajen tallata hajarsa da gano hajoji a ƙasashen waje da cikin gida da hulɗa da jama'a da makamantansu. Na ƙarshe, wanda kusan duk ya fi su muhimmanci, shine addu'a. Ya zama mai yawan roƙon Allah ya sa masa albarka ga kasuwancinsa, mai yawan kyautata ma iyayensa da maƙotansa da al'ummar da yake hulɗa da su domin su yi masa addu'a. Ya ku ‘yan kasuwa, kwanakin baya mun gaba da musiba ta ƙonewar kasuwanni daban-daban. A rana ɗaya a gari ɗaya sai ka ji kasuwa biyu uku sun ƙone. Kun taɓa tunanin dalilin da ya jawo wannan? Kun taɓa kawo maranku cewa akwai wani abin da muka yi ma Allah, Allah ta'ala ya mana wannan sakayya? Ba lallai ne duk lokacin da musiba ta cimma mutum a ɗauka cewa ya yi ma Allah laifi ba, amma kuma ya kamata shi ya caji kansa.
Mun roƙi Allah canji. Bara war haka kullum sai bam ya tashi wani gari, ɗarɗar ake in za a irin wannan taro, matakan tsaro babu iyaka, masallaci babu kwanciyar hankali, kasuwa haka, banki wurin ɗibar kuɗi, kai ko ina babu kwanciyar hankali. Sai muka roƙi Allah canji, Allah ya ba mu canji. To amma abin da Allah ta'ala ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To da Allah ya canza mana, mu mun canza. Rashin wannan canjin, rashin gyara al'amuran mu na hulɗa yau da kullum, shi ke sa kullum Allah ta'ala ya jarabce mu, ko ba don baya son mu ba, jarabawar za ta dawo mana da amfani ne, domin za mu koma ga Allah, za mu tuba, za mu samu lada, za mu gyara da Ubangijin. To haka a ƙarshe zan ba da wasu shawarwari a taƙaice. ‘Yan kasuwa, a yi ƙoƙari a sa tsoron Allah cikin sha'anin kasuwanci. A daidai lokacin da muke yaba ma wannan cibiya ta masana'antu da kuma ƙungiya ta 'yan kasuwa bisa shirya irin wannan bita, muna fatan irin wannan bita ta ɗore akai-akai. Muna kuma yi muku tayin cewa cibiyoyinmu na addini shirye suke su haɗa kai da ku domin a shirya kusa-kusai mai 'yan kasuwa yadda za a lurar da su yadda Allah yake so a yi kasuwanci. A karantar da su kitabul bai'i, da wanda ya taɓa halartar makarantar zaure da wanda bai taɓa ba, da wanda ya islamiyya da wanda bai taɓa ba, da wanda ya karatun boko da wanda bai iya ba, kowa akwai hanyar da za a ɗora shi ga ya fahimci ni Allah yake so yayi a sha'anin kasuwancin da yake yi. Sannan ku ƙarfafi shugabancin da kuke da shi na ƙungiyoyi da na 'yan kasuwa domin ku haɗa kai wuri guda, ya kasance kuna iya fidda matsaya guda dangane da al'amura, kuna kuma iya taimaka ma junanku wajen ganin an taimaki al'umma. Sannan ku sanya tausayi da imani, ku sani riba halal ce, amma tsawwalawa rashin imani. Ku sani albarka abu ta fi yawan. Shi yasa za mu ga a yau muna da tarin kuɗi amma ba mu da arziki, ba mu da wadata. Kamar yadda muna da tarin littafai ba mu da ilimi, muna da yawan jami'o'i amma kuma ba mu ci gaba ba, muna da yawan asibitoci amma ba mu da lafiya. Saboda me? Magabata suka fi mu, saboda sun fi mu samun albarka, sun fi mu tsarkin zuciya, sun fi mu aiki yadda ya kamata. Sannan kowane mai sana'a ya yi ƙoƙari ya dawo jama'a cikin sana'arsa. Rashin aikin yana da yawa, zaman banza yana da yawa. Za ka tarar da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, kai masu digiri ba wasu sun digirgire amma kuma ba su cimma sana'a ba. Ku jawo cikin kasuwancin ku, ku sani kowa ba zai ci wani abu face wanda an rabonsa. Duk wanda Allah ya sa ƙarƙashin ka ya ci arzikin ka, wallahi nashi ne ya ci. Allah ya taimake ka ne biyo da shi da wurinka domin ka samu lada. Ya ku in kasuwa, watan Ramadan yana kwankwasa ƙofa, wani irin tanadi kuka yi domin ku yi bara ga Ubangiji ya karɓi aikin da za ku yi cikin watan azumi? Wani shiri kuka yi domin ku sauwaƙa ma al'umma al'amuran kasuwancin? Wani ɗan kasuwa ne a cikin ku za mu ji cewa shi ribar ta ₦3 a lita ta fetur misali ya sauke naira guda albarkar watan azumi, ko kuma ga kowane katon ya tara ₦2 ko ₦1 da sule 5? Cikin ku wanne ne za mu ji cewa ya ce ni a yau gaba ɗaya ribar da Allah ya bani watannin baya ta ishe ni, ga watan azumi zan sayar a yanda na tsawo saboda al'umma ta ƙaru? Ƙungiyoyin masu sayar da abinci musamman a wannan wata, kayayyakin masarufi da amfanin gona, wani irin iri suka yi da ganin cewa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata shiga halin ni'yasu a lokacin take bautar Allah tana wuni da yunwa ba? Ku sani idan ɗan kasuwa ya kyautata kasuwancinsa, kasuwancinsa yana iya zama babbar hanya ta shiga aljanna gare shi. Wannan shine abin da zan rufe da shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum aka yi a can baya bai taɓa aikata alkhairi ba da ɗai, amma yana mu'amala da mutane. Ga dukkan alamu wannan shine hadisin da professor ya ga wale kawo. Hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Yace wa kana yudayinu an-nas fa yaqulu li rasuli khudh ma tayassar. Yana hulɗa da mutane ya ba su bashi, idan lokacin karɓa ya tura ɗan saƙo sai ce abin da ka samu ka karɓo, wa turku ma asu, in ka ga mutum bai da kai masa jinkiri. Ya tajawaz la Allah an yatajawaza anna, ka ɗauka sauƙaƙa masa, yana yawa Allah ya sauƙaƙa mana. Manzo Allah ce lokacin da ya cika sai Allah ta'ala ya ce a kira shi, ina ayyukan ka na alkhairi? Babu ko guda. Yace amma mun lura kana da wani yaro wanda kake aiki wurin karɓan bashi, Kana ce masa kaza da kaza, sai Allah ya ce qad tajawaztu anka, ni ko a yau na yafe maka, na baka izinin ka shiga aljanna. Zaka ya ku ƴan kasuwa, ku sani da aka kyautata kasuwanci, aka sauwaƙa ma al'umma, aka yassare ma mutane, to wannan yana iya zama babbar hanya ta shiga aljanna. Allah ka haɗa mu cikin rahamarka gaba ɗaya. Allah ka yi mana albarka, yi ma kasuwancin wannan ƙasa ta mu albarka, ya ƙara zaunar da mu lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Shugabanninmu Allah ya musu jagora, malamanmu Allah ya ba su ikon faɗin gaskiya da tsayawa a kanta. Allah ba mu ikhlasi da tsarkin zuciya gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallahu khairan. Kuma muna fatan Ubangiji
Ahaba ban ƙara maka.